Malamai na addini da shugabanni na siyasa su ne shugabannin al'umma. Waɗannan su ja nasi, waɗancan su aikata. To duk suna da daraja. Musulunci bai yadda a zagi malamai ba, bai yadda a zagi shugabanni ba. Duk al'umma da take zagin malamanta, take zagin shugabanninta, to ba kuma abin da ya rage mai daraja a cikinta. Wanda ya buƙaci nasiha a yi masa cikin hikima. Wa ammatihim, da kowa da kowa, general, kowa da kowa, public, kowa a bashi haƙƙinsa, a zauna lafiya. To wannan shine saƙon manzon Allah alayhi salatu wassalam dangane ga zamantakewa da alherin da ke ƙunshi a cikin zamantakewa. Muna fata Allah ya ba mu kyakkyawan zamantakewa, ya ba mu kyakkyawan fahimta, ya sa mana albarka a rayuwarmu, ya yaye mana musifa, ya yaye mana bala'i, kuma mu biyar da addu'a. Addu'arka a cikin sujjada, addu'arka a talatenin dare ga kanka da jiharka da ƙasarka da al'ummanka, wannan shi ake.